Asaba min musibatin, babu abin da ke faruwa na musiba ko na tashin hankali ko na matsala ko na damuwa, fil ardi, a doron ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma abin da zai faru na masifa a kan kawunanku, illa fi kitabin, face yana cikin Lauhul Mahfuzu, dama Allah ya rubuta shi tun kafin faruwarsa. Min qabli an nabra'aha, Allah ya ce tun kafin mu ƙage ta, tun kafin mu ƙirƙire ta, tun kafin mu farar da ita, tun kafin abin ya faru, tuni ilimin Allah ya zartu akan wannan lamari. Fahimtar cewa zai faru ko sanin cewa zai faru ya tabbata daga gurin Allah. Inna zalika, lalle hakan, alallahi, a gurin Allah, yasirun, abu ne wanda yake mai sauƙi, abu ne wanda babu wata matsala ya zamanto hakan Allah Maɗaukakin sarki yana sane da ita. Kamar yadda malamai suka ce, min qabli ay an nabra'aha, ay min qabli an nakhluqa al-khaliqata wa nabra'a an-nismata wa min qabli khalqi samawati wal ard, tun kafin mu kage ta, tun kafin mu halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wa min qabli khalqi hadha al-kawn, kuma tun kafin Allah ya halicci wannan duniyar, duk abin da zai faru gaba ɗaya Allah yana sane da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa inna Allah qaddara maqadiral khalqi, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta duk abin da zai faru da wannan duniya, qabla an yakhluqa samawati wal ard bi 50 alf sana, tun kafin ya halicci wannan duniyar, tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Ba shekara 150 ba fa, 50,000, ba 100 ba, ba 200 ba, ba 1,000 ba, ba 2,000 ba, ba 10,000 ba, 50,000, shekara 50,000 Allah ya yi duk abin da zai zaman mun nan a nan. Shekara 50,000 kafin mu zauna ɗin nan, Allah ya riga ya rubuta za mu zauna a nan. Inda ka zauna nan, Allah yana sane da inda za ka zauna. Karatun da ake ɗin nan, Allah ya rubuta za ka zo gurin kuma za a yi karatun tare da kai. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk abin da zai faru gaba ɗaya a doron ƙasa, Allah ya rubuta faruwarsa kafin shekarar 50,000 da halittar sammai da ƙasai ma gaba ɗaya. Ba wai kafin faruwarsa da yanzu da ya faru ba, a'a, kafin a halitti samman da ƙasan. To daga bayan halittar samman da ƙasan zuwa yau kuma kai shekara nawa ne aka yi kafin kai ka zo ka kuma? Ina fata an fahimci magana. Kafin haka da shekara 50,000. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin wato gadan al'arshin Ubangiji akan ruwa yake. An gane magana da kyau ko? Al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa kullu musibatin baina sama'i wal ardi, duk wata musiba da wani bala'i da tashin hankali da zai faru tsakanin sammai da kasai, fa fi kitabillahi, tana cikin littafin Allah, min qabli an nabra'a nismata, tun kafin mu kage halitta. An gane magana da kyau ko? Tun kafin mu kagi ƙwayar halittar ɗan adam, tun kafin mu kirkire shi, tun kafin mu kirkiri duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya wannan. Al-Imamu Ibnu Kathir kuwa cewa yi wa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai karamci, min adalli dalilin alal qadariyya, yana daga cikin dalilin da ake kafawa akan yan aƙidar ƙadariya, ba yan aƙidar ƙadiriya ba, a'a, ƙadariya. Su wane ne ƙadariya? Malam ya ce nufatul ilmi sabiq, wanda suke korewa Allah cewa ya san abin da zai faru kafin faruwarsa. Su a aƙidarsu abin da yake faruwan nan Allah duk bai sani ba, ba shi da ilimi akan faruwarsa. Aka ce meye dalili? Suka ce yadda Allah baya son shirka, da a ce Allah ya san shirka za ta faru, to da ba zai bari ta faru ba. Don haka bai sani ba ne shi yasa take faruwa. Kaga wannan magana banza ta wallah. An gane magana da kyau ko? Magana banza ta, ba magana arziki ba ne. Allah ya san za a yi shirka, ya san shi ne ma ya halicci mushrikan gaba ɗaya. Ina fata an fahimci magana. To amma kaddara, Bahaushe ya ce wai ta riga menene? Fata.
Haka Allah ya kaddara wani zai shirka, zai mutu kafiri, ya shiga wuta, shikenan kawai. Allah ya san zai yi shirkar, ya san abin zai faru, amma haka Allah ya kaddara. Shi dama can Allah bai rubuta shi dan aljanna ba ne. Wannan fage ne na aƙida, dole sai ka nutsu sannan ka fahimci abu.